Magana a kan mita 21 da 25 da kuma mita 31. Ko kuma a shafinmu na intanet bbchausa.com da manhajar TuneIn a BBC Hausa. Masu saurare, Assalamu alaikum, da fatan an wayi gari lafiya. A cikin shirin na yanzu za ku ji cewa a yau Litinin shugabannin ƙasashen Afirka ke gudanar da taro a Kenya da nufin neman mafita akan ƙalubalen sauyin yanayi. A Taiwan kuwa an fuskanci mummunar guguwa da ta jefa 'yan ƙasar a cikin zillimi. A Najeriya, al'umma a yankin Birnin Gwari da ke jihar Kaduna sun koka game da dawowar garkuwa da mutane. Shin ko ina jami'an tsaron da gwamnati ta girke don tsaron lafiya da dukiyoyin mazauna yankin?
Wa'innan shingaye da aka sa suna da ɗan tazara tsakaninsu da juna, ta yanayin da wani lokaci 'yan ta'addan sukan fito har su gudanar da aikace-aikacensu kafin wa'inda suke tsakaninsu na su jami'an tsaro su je.
A jamhuriyar Nijar kuwa, masu zanga-zangar kyamar Faransa na ci gaba da zaman dirshan a harabar sansanin sojin ƙasar a yunkurinsu na tilastawa sojojin Faransa su gaggauta ficewa. Ko akwai wani mataki da za su ɗauka idan dakarun suka bijirewa wannan kiraye-kiraye?
Dole su bar ƙasanmu, su yi ta su bar mana ƙasanmu. In ba su yi ta ba kuma, akwai wani tsari da muke nan muna yi, wannan kun ba hudi ba za mu. Yadda suke zamanin suna da dubara, sun iya ruwa, to ba su iya laka ba.
To waɗannan da ma ƙarin wasu rahotanni na nan tafe bayan kun saurari labaran duniya. Sunana Zulaiha Kibiya. Shugabannin ƙasashen Afirka za su gudanar da taro a Kenya da nufin neman mafita a ƙalubalen sauyin yanayi. Taron, wanda zai gudana a birnin Nairobi, shine irinsa na farko a Afirka. Makasudin taron shine fidda matsayar da za su gabatar wa shugabanni a babban taron sauyin yanayi na Majalisar Ɗinkin Duniya, wato COP28, wanda za a yi a bana. Shugaban ƙasar Kenya ya bayyana cewar kamata ya yi Afirka ta zamo cikin masu nemar wa duniya mafita daga ɗumamar yanayi maimakon kasancewarta a cikin waɗanda suke fama da illolin na sauyin yanayi. Yankin gabar tekun Taiwan da ke kudu maso yammacin ƙasar ya fuskanci ruwan sama da iska mai ƙarfi a ranar Litinin, yayin da guguwar Haikyu ta sake sauka. Ruwa ya mamaye hanyoyi a birnin Kaohsiung yayin da bishiyoyi suka yi shinge a wasu yankuna. Guguwar ta Haikyu ita ce irinta ta farko da ta afkawa tsibirin a shekaru 4. Tuni mahukunta suka bayar da umarnin rufe makarantu da wuraren kasuwanci. An sanar da jami'in da ke kula da kadarorin gwamnatin Ukraine a matsayin sabon ministan tsaro. Rustem Umerov ya kasance a sahun gaba cikin waɗanda za su iya maye gurbin Oleksiy Reznikov. Canjin ya biyo bayan jawabin shugaban ƙasar wanda ya ce lokaci ya yi da za a yi amfani da sabbin damarmaki watanni 18 bayan Rasha ta kai wa ƙasar farmaki.
This is part of President Zelensky's anti-corruption drive, which has seen a number of high
Wakilin BBC ya ce wannan ƙoƙarin shugaba Zelensky ne na yaƙi da cin hanci wanda ya bankaɗo da dama daga cikin masu riƙe da mukaman gwamnati a bana. Babu wani abu da ya bayyana Mr. Reznikov a matsayin wanda aka samu da laifi, amma kuma an zargi ma'aikatarsa da zagon ƙasa. Labarin na zuwan muku daga sashen Hausa na BBC. Shugaban ƙasar Afirka ta Kudu Cyril Ramaphosa ya ce binciken da aka gudanar ƙarƙashin jagorancin alkali bayan jakadan Amurka a ƙasar ya yi zargin jirgin ruwan Rasha ya karɓi wasu makamai a sansanin sojoji da ke kusa da Cape Town a watan Disambar bara ba gaskiya ba ne. Yayin da yake amsa tambayar manema labarai, Mr. Ramaphosa ya ƙara da cewar wannan batu ya ɓata sunan ƙasar tsakanin ƙasashen duniya da kuma harkokin tattalin arziki.
None of the allegations made about the supply of weapons to Russia.
Shugaba Cyril Ramaphosa ya ce dukkan zarge-zargen da aka yi a kan Rasha ba gaskiya ba ne, kuma babu wani daga cikin masu wannan zargi da zai iya bayar da gamsasshiyar shaida. Wannan zargi ya haifar da shakku game da ikirarin da Afirka ta Kudu ta jima tana yi, cewar ita 'yar ba ruwanmu ce a yaƙin da Rasha take fafatawa tsakaninta da Ukraine. Ministar harkokin wajen Faransa ta sanar da aniyar ƙasarta ta barin dakaru tare da jakadin Faransa a jamhuriyar Nijar.
Tun da farko rundunar soja a Yamai ta buƙaci wakilin Faransa Sylvain Ite ya fice daga ƙasar a lokacin da al'umma suka yi zanga-zangar ƙyamar dakarun a ƙasarsu. Faransa na da dubban dakarun yaƙi a Nijar waɗanda suke aikin yaƙi da ta'addanci a yankin Sahel. To ƙarshen labaran duniyar kenan. A Najeriya, yayin da ake batun cika kwanaki 100 na mulkin shugaba Bola Ahmed Tinubu, 'yan ƙasar na ci gaba da bayyana yanayi na akuba da wasu tsare-tsarensa suka jefa su.
Wallahi wani san ma lema in ka kasa ma wani san ma sai an koshi ake sha. Wallahi ni yanzu haka ma tagwaye ma aka haifa mu a wannan yanayin rayuwar wallahi.
Abubuwan yanzu gaskiya sun ja baya, tunda kaga da mai ake hawa motar nan. To wani a haka sai ga ya ajiye motan.
Wannan shinkafar da ake badawa da masara da ake rabawa sai ja zama farashin sai ƙara tsada a kasuwa.
To sai ku biyo mu a cikin shirin domin jin rahoto na musamman akan tasirin janye tallafi akan 'yan Najeriya. Amma yanzu bari mu soma rahotannin namu daga Afirka ta Kudu. Wani bincike da Afirka ta Kudu ta gudanar ya nuna babu shaida akan zargin da ake mata cewa an loda makamai a cikin wani jirgin Rasha daga tashar jirgin ruwanta da ke Cape Town domin kaiwa ƙasar ta Rasha. Wannan zargi ya biyo bayan ikirarin da jakadan Amurka ke yi cewa ana amfani da ƙasar wajen kaiwa Rasha makamai domin ƙarfafa mata a ƙoƙarin mamaye a Ukraine. Ga rahoton Umaima Sani Abdulmumin.
Shugaban Afirka ta Kudun Cyril Ramaphosa ya ce binciken da lauyoyi suka jagoranta ya gano babu wata shaida da ke nuna cewa ƙasarsa na taimakawa Rasha da makamai. A wani jawabi da ya gabatar kai tsaye ta kafar talabijin ƙasar, ya ce wannan zargi da ke cewa an loda tilin makamai a jirgin ruwan Rasha daga sansanin sojin ruwansu da ke gabar tekun Cape Town a Disamban bara babu gaskiya a ciki.
When all matters are considered, none of the allegations made about the supply of weapons to Russia have been proven to be true, and none of the persons who made these allegations could provide any evidence to support the claims that have been leveled against our country.
Ya ce la'akari da dukkan bayanan da aka tattara, babu gaskiya a dukkanin zarge-zargen da aka gabatar cewa ana kai wa Rasha makamai daga ƙasar mu, kuma babu mutum guda cikin masu zargin da za su iya fitowa su kawo hujjar da ke tabbatar da wannan zargi mai nauyi da aka yi akan ƙasar mu. Ya ce ikirarin da jakadan Amurka a Afirka ta Kudu ya yi ya gurgunta tattalin arzikinsu da martabar ƙasar a idon duniya. Wannan zargi ya ɗaga ayar tambaya kan kasancewar ƙasar 'yar ba ruwanmu da Afirka ta Kudu ke gwadawa akan mamayar Rasha a Ukraine. Mr. Ramaphosa ya ce babu wani bayani da za a fitar kan jirgin dakon kayan su.
To reveal the details of the equipment that was ordered and offloaded would compromise important military operations and put our soldiers' lives at risk.
Ya ce babu wasu bayanai da za mu fitar kan jiragen dakon kayanmu da abubuwan da suke kunshe, sannan fitowa da irin waɗannan bayanai barazana ce ga ayyukan sojojinmu da jefa rayuwar sojojinmu a cikin haɗari.
Under these circumstances, when lives would be at risk due to the revelation of the type of equipment that is utilized by our
A irin wannan yanayi da rayuwa ke cikin barazana saboda bankaɗo irin makaman da muke baiwa dakarunmu, sirri abu ne mai mahimmanci kuma muna da gaskiyarmu. A yanzu dai Afirka ta Kudu ta wanke kanta daga badakalar da ta nemi jawo mata baƙin jini daga ƙasashen yamma. Ramaphosa ya ce tabbas an ɓata musu kuɗinsu da tattalin arziki da martabar su a idon duniya. Yanzu abin zira ido a gani shine makomar jakadan da ya wannan zargi mai girma da haɗari.
An gaishe da Umaima Sani Abdulmumin. Daga Afirka ta Kudu sai Najeriya, inda da alama matsalar garkuwa da mutane na neman sake dawowa a yankin Birnin Gwari da ke Kaduna sakamakon yadda a baya-bayan nan 'yan fashin daji suke tare hanya suna cin karensu babu babbaka. Wasu jama'ar yankin sun bayyana wa BBC cewa kwanaki 9 kenan 'yan fashin dajin na tare hanya tare da sace akalla mutane 40, lamarin da ya tilasta wa direbobi canza hanya. Ga rahoton Khalifa Shehu Dokaji.
Da alama dai a iya cewa zaman zulumi da ɗarɗar na neman komowa yankin Birnin Gwarin jihar Kaduna da a baya aka samu ƙarancin ayyukan 'yan bindiga da ke garkuwa da mutane. Sai dai a wani al'amari na mai kama da ana murna bako ya tafi ashe yana laɓe a bayan gari, mutanen yankin sun ce 'yan fashin dajin sun shafe kwanaki 9 a jere suna tare hanya tare da sace mutane, wanda hakan ya jefa su cikin halin fargaba, kamar dai yadda wani mazaunin yankin ke shaida min.
Babu ranar da su wa'innan 'yan ta'adda za su fito su ɗauki mutane matafiya a kan wannan hanya ta Birnin Gwari zuwa Kaduna. Kasancewa akwai jami'an tsaro a wa'insu shingaye da aka jajjefa a tsakanin Kaduna zuwa Buruku, Buruku zuwa Udawa.
Da kuma Udawa zuwa Kuriga.
Yanzu janye jami'an tsaron aka yi ne?
Wa'innan shingaye da aka sa suna da ɗan tazara tsakaninsu da juna, ta yanayin da wani lokaci 'yan ta'addan sukan fito har su gudanar da aikace-aikacensu kafin waɗanda suke tsakaninsu na su jami'an tsaro su je.
Wane lokaci ne na ƙarshe da 'yan bindigar suka yi aiki a nan wajen?
Ai kamar yadda na gaya maka, cikin kwana 9 nan kullum sai sun yi. Mutanen da ake da ƙididdiga an ɗauka daga kwana 9 nan zuwa yau sun kai wurin mutum 44.
A soja an samu karuwar jami'an tsaro tun bayan da wannan lamari ya kamari?
Eh to, iya wanda suke wajen ne a wajen suke.
Haka zalika shi ma wani direba ya koka da yadda ayyukan 'yan bindigar suka sa suka haƙura da bin hanyar.
Direbobin mu ba sa bi saboda matsalar da take faruwa. In gaba hanyar nan ba za cikin kwanciyar hankali.
To kamar a baya na yaushe ne lokaci na ƙarshe da ka bi hanyar?
Shekaran jiya wancan barayi sun tara hanya, an ɗauki mutane za su kai wurin mutum 20. Ya kamata dai hukumomi su tsaya su duba.
Haka zalika shi ma wani direban da ke ɗaukar fasinja ya shaida min cewar sakamakon yadda lamarin ya ƙara taɓarɓarewa, ala tilas suka sauya hanya.
Kusan da ko da yaushe mu tafi Birnin Gwari mu shige mu je Kwantagora. To amma yanayi ya sa a kwanan nan abubuwa sun zo sun taɓarɓare. Sakamakon mutanen nan sun dawo.
Suwa kenan?
Mutanen kidnapper. Bai shige sati ɗaya ba na ba hanyar, yanda kuma muka samu yanayi dole muka haƙura muka dawo saboda sun riga sun rufe hanyar har sun tafi da wasu. Mu kuma yanayi Allah ya sa ba mu faɗa ba, muka haƙura muka jiyo.
To kowane mataki rundunar 'yan sandan jihar ta Kaduna ke ɗauka kan wannan lamari? Tambaya kenan da na yi wa mukaddashin kakakin rundunar 'yan sandan jihar ta Kaduna, ASP Mansur Hassan.
A yanzu haka kusan duk cikin dazuzzukan nan da Niger, Kaduna, Katsina, kusan wurare ne wanda ana ta yakar mutanen nan. Sau da yawa wani zuban za ka ga cewa mutane wani tsoro ne yake sanyawa in an yi wani abu sai ka ga mutum ya faɗi wasu lambobi waɗanda suke ba haka ba.
To kamar kowa wajen ku nawa kuka san cewa an ɗauke?
Eh, ba wai muna maganan nawa aka ɗauke ba.
To kuna wani yunkuri kenan na ci gaba ganin cewa kun ceto su?
Muna Wannan tabbaci ne dan a shi kan shi mai girma gwamnan jihar Kaduna ya kira duka jami'an tsaro wanda aka zauna a suka tattaro a gane cewa wanne measures ya kamata a ƙara ɗauka domin a tabbatar da cewa wannan abu bai dawo ba kamar da.
Yankin Birnin Gwari dai yana daga cikin yankuna a jihar Kaduna na ayyukan 'yan bindiga, baya ga jihar Katsina da Zamfara da ke fama da makamanciyar wannan matsala. Khalifa Shehu Dokaji, sashen Hausa na BBC a Abuja, a Najeriya.
To madalla, har yanzu kuma muna Najeriya, inda gwamnatin jihar Zamfara da ke arewa maso yammacin ƙasar ta bayyana dalilin rufe wasu kasuwannin dabbobi a jihar. Jiya Lahadi ne dai gwamnatin ta bada sanarwar ɗaukar wannan mataki bayan taron majalisar zartaswa, sakamakon yadda ta ce ana hada-hadar dabbobin sata a waɗannan kasuwanni da ke ƙananan hukumomi bakwai. Manir Haidara Ƙaura shine kwamishinan watsa labaran jihar ta Zamfara. Ya yi wa Auwal Ahmad Janyau ƙarin bayani akan matakin rufe kasuwannin.
Abun ya faru ne saboda hada-hadar saidawa da kuma ɗaukar shanu da ake zargin wasu ɓarayi suke yi a wayannan kasuwai, shi yasa aka ga cewa ɗauki wannan mataki, domin wannan mataki shine zai zama mai alfanu ga al'umma, wanda zai daƙile wayannan abubuwa na sata shanu da ake yi.
Waɗannan kasuwanni na kamar ƙaramar hukuma nawa ne?
Ƙaramar hukuma guda bakwai ce. Akwai Ɗan Jibga da kuma Kuncin Kalgo a ƙaramar hukumar Tsafe, akwai Bagega da kuma Wuya a ƙaramar hukumar Anka, akwai Ɗan Gulbi da Ɗan Sadau a ƙaramar hukumar Maru, akwai Dauran a cikin ƙaramar hukumar Zurmi, sai Nasara Burkulu a ƙaramar hukumar Bukkuyum.
To amma gwamnatocin baya da wadda kuka gada duk sun ɗauki irin wannan mataki na rufe wasu kasuwanni bisa dalilin magance matsalar tsaro.
Eh to, mu namu matakin yana da bambanci da nasu. Wannan mataki da muka ɗauka na wucin gadi ne, wanda za a yi ta bibiya ana la'akari da abubuwan da suke faruwa. Duk lokacin da aka ga cewa wannan matsala ta kau a wayannan wurare da aka yi ayyana, to za a jaye wannan mataki. Haka kuma duk wani abu wanda ya shahi tsaro ana ta zaƙulo hanyoyi wa'anda za a magance wayan abubuwa. To yana muna da bambanci da sauran gwamnatocin da suka wuce. Duk matakan da ya kamata a ɗauka ana nan ana ɗaukar su na kai hare-hare a kansu. Babu lokacin da za a tsaya Na cewa a ƙyale wa'annan barayi su ci karensu ba babbaka. Babu maganar sulhu tsakanin wannan gwamnati ta mai girma Dr. Dauda Lawal da kuma wa'annan barayi.
To kafin ɗaukar matakin, an gano waɗanda suke hada-hadar kasuwancin na shanun sata?
Ana bincike, ai zargi ne duka, ana bincike a kai.
Manir Haidara Ƙaura kenan, kwamishinan watsa labaran jihar Zamfara. To yanzu ƙarfe 7 saura minti 16 a Najeriya da makwabciyarta Jamhuriyar Nijar, haka lokacin yake a Kamaru da Chadi, 6 saura 16 kenan agogon GMT da Ghana. To nan gaba a cikin shirin muna tafa da filin labarin wasanni. To yanzu kuma sai Jamhuriyar Nijar, inda masu zanga-zangar kyamar Faransa ke ci gaba da zaman dirshan a harabar sansanin sojin ƙasar, suna kiran su fice su bar musu ƙasarsu. Ƙungiyoyin fararen hula ne suka shirya zanga-zangar biyo bayan juyin mulkin da sojoji suka yi. Ita dai Faransa ta ƙi bin umarnin sojojin ƙasar na ficewa duk kuwa da wa'adin da aka bata. Daga Yamai, Cima'ila Isufu ta aiko mana da wannan rahoto.
Mun zaɓi su bar muna ƙasanmu yau shekara 63, ba abin da suka amfana mana ƙasa bancin ta'addanci.
Wani matashi ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar kenan yana bayyana dalilansu na dagewa kan sai sojojin ƙasar Faransa su kimanin 1,500 don saka ke cikin sansanin sojin sama na Eskadiri da ke cikin birnin Yamai sun fice sun bar masu ƙasar kodan tilas. Tun ranar Juma'a ne da yammaci 'yan ƙasar suka fara tururuwa zuwa maharabar sansanin sojin sama na Eskadiri, inda suka fara wani zama na tashi mai kwaɗayi. Yanzu haka dai dubun dubatan mutane maza da mata ne ke ci gaba da gudanar da zaman bisa umarni na ƙungiyoyin fararen hula da ke kyamar uwar gijiyar ta Nijar Faransa suka bayar. Hajiya Falmata Taya ta ƙungiyar M Swasando ta bayyana mana cewa za su ci gaba da wannan gwagwarmaya har sai sojin ƙarshe na ƙasar Faransa ya fice daga ƙasar.
Muna nan yanzu haka, muna nan a Rampon Eskadiri, sai mun gwada ma Nijar da mu ɗiyanta ne masu jin ciwon ta. Iya ne mu ma mun isa ɗiya, saboda ba mu da wata ƙasa da ta Nijar. Ba mu da wanda kuma za mu kashe ma kanmu banda yayi Nijar, saboda ita ce uwanmu, ko ina muka je duniya da sunanta za mu buga gaba. Kenan yanzu lokaci ne na Nijar tana buƙatar ɗiyanta. Duk wanda ya san shi ɗan ƙasa ne, yana jin ciwon ƙasa, yana son ƙasa, ya kamata a ce yana cikin wannan tahiya.
Na tambayi Hajiya Falmata Taya in har wannan zama bai kai su ga nasara ba, ko akwai wani mataki na gaba da suke sa ran ɗauka.
Dole su bar ƙasar mu, su yi ta su bar mana ƙasar mu. In ba su yi ta ba kuma, akwai wani tsari da muke nan muna yi, wannan kun ba hudi ba za mu. Yadda suke zamanin suna da dubara sun iya ruwa, to ba su iya laka ba. Muna da waɗansu tsari, muna da waɗansu dubaru wanda muke nan muna tsara don harkar ga ta hankali ce, hankali shine ke nemo hankali in hankali ya gushe.
Sai dai da yake tsokaci kan wannan gwagwarmaya da matasan suka fara, Alhaji Umaru Dan Madaman da Magaram, tsohon mashawarci a fadar shugaban kasa, cewa suna daidai su yi hakan, sai dai yadda ake daga hoton tsohon shugaban ƙasar suna furta kalaman batanci kan shi ne bai dace ba.
Abu ne wanda yake na revolution, abu ne wanda yake na neman 'yancin kai daga turawan mulkin mallaka, na kare kai daga wulakancin turawa. Amma kamar lokacin da su matasan nan suke gwada hoton shugaba Muhammadu Isu har suke ikirar a kama shi, to wannan wani abu ne da ke daban wanda muke gani akwai hannun 'yan siyasa, 'yan adawa wanda suke so su goga mashi kashin kashi, kamar da ake nunin cewar ma juyin mulkin shi ne ya yi shi dangance da kusancin shi da shugaban sojan wanda ya juyin mulkin. To wannan bayewa shugaban kasa suna da babban soja na fadarsa shekara 10 kuma an san yaransa ne. Dan adam bai ba irin wannan tunanin ko irin wannan zargin. Amma kin san ai bai yiwuwa mutum ya yi mulkin ƙasa shekara kamar 10 yana mulkin Nijar, kuma ga darajoji da ya samu da matsayi da ya samu, a ringa mishi zargin shi sa aka yi mulki. In ya so sa aka yi mulki a cikin wannan ƙasar, wata riba zai samu tun da jam'iyyar shi ce zai wa mulki?
Yanzu haka dai halin da ake ciki game da wannan tafiya ta sojojin na ƙasar Faransa da ma jakadanta hali ne na ba a san macito ba sai miya ta ƙare, duba da yadda mai abu ya rantse kuma mara abu ya rantse. Cima'ila Isufu, BBC Hausa, daga Yamai, Jamhuriyar Nijar.
To akan tasirin juyin mulki a Nijar, a jihar Jigawa, Najeriya, 'yan kasuwa na kokawa akan yadda harkokin kasuwanci suka ja da baya a kasuwar Maigatari da ke kan iyakar Jamhuriyar Nijar. Kasuwar na daga cikin manyan kasuwannin arewacin Najeriya, wacce ke hada-hada musamman ta dabbobi a kowane mako. Waɗanda suka dogara da kasuwar sun ce ba sa samun ciniki kamar yadda suka saba a baya, lamarin da ya sa ba sa iya kula da iyalansu. Daga Jigawa ga rahoton da Zaharaddin Lawan ya aiko mana.
A nan ina tsaye ne a cikin kararar shanu a kasuwar Maigatari, inda 'yan kasuwa ke zuwa hada-hada daga sassan Najeriya da kuma jamhuriyar Nijar a duk ranar Alhamis ɗin kowanne mako. Ana sayar da abubuwa iri daban-daban kama daga kayan abinci da dabbobi da kuma sauran kayayyaki. Sai dai a baya-bayan nan takunkumin da ECOWAS ta kakabawa jamhuriyar Nijar ɗin sakamakon juyin mulki da sojoji suka yi ya sa babu harkoki sosai. Alhaji Muhammad Danduwa wani mai kasuwancin shanu ne a kasuwar.
Yanzu ka duba, yanzu ka ga za a ce kasuwar nan ce za a zo, har kai yanzu a zuwanka kana bakon nan ka samu gurin da za ka shigo, babu komai. Ga yanayi na zamani, ga yanayi na rufe boda.
Farashin dabbobin nan kamar shanu haka ya sauka ne, ya ragu?
A kan da ya ragu mana, duka shanun ba manya sai kanana, ko wa'annan ba su kai manya ba.
Amma da fa?
A da ka yi magana ma ɗana abin da za ka samu son miliyan guda ɗaya a Maigatari miliyan.
Gaba kaɗan ɓangaren da ake sayar da awaki da tumaki ne. Bala Alhaji mai ƙarfi dillalin awaki ne.
Sakamakon wannan rufe bodan nan, in ka kula ga dabbobin Nijar nan guda nawa ne, su ma daga wajen Gaidan ake soyan su da makamancin wannan. Maganar harkar dabban Nijar ko wata kasuwanci tsakanin Nijar da Najeriya babu, ya taɓarɓare. Duk wanda yake zuwa nan zai sai da dabba, ya sai goro, ya sai garin kwaki, ya sai abubuwa, daddawa da barkono, ya tafi da shi Nijar. To ka ɗau kayan ka bashi, ya je bai dawo ba. Kaga ai magana kasuwanci babu. Saboda an rufe boda, abubuwa sun taɓarɓare fiye da kima. Kuma duk wanda ya ga kasuwar Maigatari a yanzu, in ya santa a da, zai ga ai kamar kufai ce.
Haka al'amarin rashin cinikin yake a sauran ɓangarorin kasuwar, kamar wurin da ake sayar da hatsi da masara da dawa da kuma garin kwaki. Alhaji Aƙilu Gumel na daga cikin masu irin wannan kasuwanci.
Ina sai da hatsi da masara da dawa.
To ya hada-hada take yanzu?
To gaskiya masha Allah, yanzu hada-hadan nan muna ganin tsekonta sakamakon rufe bodan da aka da mun kawo kayan nan nan da nan za a wawa a siya ta da cikin Nijar, amma yanzu gaskiya kayan ba siyo. Da ka ganin ana sai da kayan nan kamar buhu 2,000 haka, amma yanzu kayan ya zama to duka wanda aka baya wuce buhu 300 haka.
Bayanai na cewa kafin wannan dambarwa da aka shiga a jamhuriyar Nijar, kasuwar ta Maigatari tana fara hada-hada ne tun ranar Talata, inda wasu ke kai kaya suna shiryawa har zuwa ranar Alhamis inda kasuwar ke ci. Babban fatan 'yan kasuwar shine ECOWAS da sojojin Nijar su gaggauta sasantawa don gudun kada wasu daga cikinsu su durƙushe. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Jigawa a Najeriya.
To a wannan makon ne shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ke cika kwanaki 100 da shan rantsuwar kama aiki. A tsawon wannan makon za mu kawo muku jerin rahotanni domin waiwaye akan irin kamun ludayinsa tun bayan da ya ɗare kan madafun iko a Najeriya. A rahotonmu na farko, Ibrahim Isa ya mana nazari akan tasirin janye tallafin man fetur ga rayuwar 'yan ƙasar. Ga kuma rahoton nasa.
Gaskiya muna cikin tsadar rayuwa yanzu matuƙa wallahi saboda.
Kalaman da ke fitowa daga bakunan mafi yawan 'yan Najeriya kenan da ke nuna cewa rayuwarsu ta gigita, suna fama da matsi na tsananin tsadar rayuwa sakamakon janye tallafin mai da sabon shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu ya sanar a ƙarshen watan Mayun wannan shekarar. Farashin litar man fetur wanda bai wuce naira 165 ba a farashin gwamnati a wancan lokacin, yanzu ya nausa zuwa naira 600 da ɗoriya. Wannan ne ma ya sanadin hauhawar farashin kayan masarufi da sauran abubuwan more rayuwa, hatta kai ga wasu daga ciki farashinsu ya yi tashin gwauron zabi.
Tsadar rayuwa yanzu ta yi wa talakawa yawa wallahi.
Wannan bawan Allah mai sana'ar sai da lemo ne, wanda ya ce bai taɓa shiga irin wannan matsin ba.
Kayan abubuwa yanzu ya riga ya ninka ya sake ninkawa saboda tsadar rayuwa yanzu ta yi wa talakawa yawa wallahi. Buhun lemo yanzu ana sai da shi naira 15,000, 16,000, banda transport da za ka yi da sauransu. Wallahi wani san ma lema in ka kasa ma wani san ma ba a ciniki, ba ciniki saboda ba kuɗin ma da za a zo a siya.
Sai an ƙoshi ake sha ko?
Wallahi sai an ƙoshi ake sha. Wallahi ni yanzu haka ma tagwaye ma aka haifa mu a wannan yanayin rayuwar wallahi.
Bangaren sufuri, musamman ma masu motocin haya, na cikin sassan da janye tallafin ya ji musu sosai.
To a nan ina tashar motar Karu ne da ke Abuja, babban birnin tarayyar Najeriya, wadda a baya aka santa da hada-hadar matafiya, amma yanzu ba abin da nake gani sai tarin motocin safa-safa da suka yi fakin. Malam Jibril Aliyu shine shugaban reshen Karu na ƙungiyar direbobi, wanda ya ce idan ba a samu mafita ba, sana'ar su na gab da durƙushewa.
Da muka samu motoci sama da 15 a rana, amma yanzu ya kai ɗaya, lokaci 1.5 ko zuwa 2 muke samu. So motoci suna kwana 20, wasu kan yi ba su ji ko ina sakamakon wannan janye tallafin da aka mana ci baya ba kaɗan.
Ba fasinja.
Ba fasinja. So sakuwa bin ma fasinja yanzu wani majin jiki.
Rayuwar makanikai ta dogara ne jikin masu mota, kuma wannan janye tallafin ya sa suna gani a ƙwaryar shan su.
Sunana Ahmad Shaibu, ni electrician ne. To gaskiya gyaran mota dai sai dai hamdala, abubuwan yanzu gaskiya sun ja baya, tunda kaga da mai ake hawa motar nan. To wani a haka sai ga ya ajiye motan.
Saɓanin yadda 'yan watannin baya za ka ga matuƙa na gudun wuce sa'a, yanzu wani tuƙi ake yi inda za ka ga motoci suna tafiya irin ta zumunci kafaɗa da kafaɗa kamar garken ƙudan zuma. Amma Ruwaya Ahmed ya ce dole ce ta sa hakan.
Kowa yana maintaining ɗin man da ya zuba ne.
Can ke ko wani gargaɗi haka aka yi wa matuƙa?
Gargaɗin ne kawai, gargaɗi akan aljihunsa ne.
Mahukunta a Najeriya dai na ɗaukar matakai daban-daban da nufin rage raɗaɗin janye tallafin, ciki har da ba da tallafin kayan abinci da na takin zamani. Amma rahotanni na nuna cewa kayan agajin tamkar a jefa ɗigon ruwa ne cikin teku, don haka tasirin ragagge ne. Ko da yake masana sun sha shawartar gwamnati dangane da irin matakan da ya kamata a ɗauka kafin janye tallafin. Sai dai a cewar Dr. Ahmed Adamu, masanin tattalin arzikin man fetur, ba ɗaya daga cikin ɗimbin shawarwarin da za a ce gwamnati ta yi aiki da ita.
Mafi muhimmanci da muka ba da shawara shine a gina shi tattalin arzikin ƙasa ta yadda mutane ko da farashi ya yi sama ba za su ji wannan raɗaɗin farashin da ya sama ba. Shi za muka ba da shawara kashe kuɗi akan harkar sufuri da samar da inganci na muhallin kasuwanci, samar da matatun mai da makamashi, musamman ma na gas da muke magana, wanda kuma har yanzu ba yi hakan ba. Yanzu kaga wannan shinkafar da ake badawa da masara da ake rabawa sai ja zama farashin sai ƙara tsada a kasuwa.
Gwamnatin Najeriya dai na cewa wannan matsin rayuwa na wani lokaci ne, don haka bayan wuya sai daɗi. Sai dai ganin matsin sai ƙara tsananta yake yi a daidai lokacin da ake maganar cika kwana 100 ta gwamnatin shugaba Bola Tinubu. Wasu 'yan ƙasar na cewa sun gaji da gafara sa ba su ga ƙaho ba. Ibrahim Isa, sashen Hausa na BBC, a Abuja, Najeriya.
To kan wannan yanayi na wahalhalu da ake ciki a Najeriya, ƙungiyar tuntuɓa ta matasan arewacin ƙasar ta nemi shugaba Bola Ahmed Tinubu ya sake sabon lale.
Dole a duba kuma hakkin ma'aikata na ƙasa, a daga musu albashinsu. Musamman 'yan siyasar da ke kira da su yi haƙuri su rage kuma rayuwa yadda ake jin daɗi, ba su kwashe kuɗin kuma su kalli fuskan talaka wanda yake cikin wahala su ce masa shi ya haƙuri ba, nan gaba abubuwa zai gyaru. Wannan ba adalci ba, nan kuma ba gaskiya ba ne, ba ta da wuya.
To ku kasance da mu a cikin shirin hantsi domin jin wannan tattaunawar. Yanzu kuwa ga Muhammad Abdu da labarin wasanni a taƙaice.
A jiya aka kammala wasannin mako na huɗu a Premier League, inda Arsenal ta caskara Manchester United da cin 3-1 a Emirates. Da wannan sakamakon Gunners ta haɗa maki 10 da cin wasa uku da canjar ɗaya shine wanda ta 2-2 da Fulham. Ita kuwa United mai maki 6 ta yi nasara a biyu, an kuma doke ta wasa biyu. Tun kan karawar kocin Gunners Mikel Arteta ya yi jawabi kan girman hamayya wasa tsakanin Arsenal da United.
We know the history between the two clubs and the games that we had in the past as well last year.
Mun kwanda sanin tarihin haɗuwa tsakanin ƙungiyoyin biyu da kuma karawar da muka yi a baya shaida ce ta yadda wasan yake na hamayya. Shi kuwa Erik ten Hag cewa yayi ya kwanda sanin kikikaka da ke tsakanin fafata tsakanin Gunners da ƙungiyar ta Old Trafford.
One of the biggest game in the Premier League. Always interesting games, intense games, two teams.
Ɗaya ne daga babban wasa a Premier League. Ko da yaushe karawa ce mai kayatarwa, ƙungiyoyin biyu kan yi hare-hare da taka rawar gani. Wasa ne mai zafi a ko da yaushe. Liverpool kuwa cin Aston Villa 3-0 ta a Anfield, yayin da a Selhurst Park Crystal Palace ta yi nasara akan Wolverhampton da ci 3-2 a dai karashen wasan mako na huɗu a babbar gasar ta mola ta Ingila. Tsohon dan ƙwallon tawagar Spaniya Juan Mata ya kuma Vissel Kobe ta Japan a matakin mara ƙungiya. Mai shekara 35, tsohon dan wasan Chelsea da Manchester United. Kwantiragin sa ya kare a Galatasaray ranar 1 ga watan Yuli.
Ya taimaka ƙungiyar ta Turkiya lashe babban kofin tamola na ƙasar a kakar da ta wuce, amma ba a saka shi a wasa sosai. Idan na gargare da gasar tseren motocin Formula 1 kuwa, a jiya Max Verstappen ya lashe Italian Grand Prix a Monza, tsere na 10 a jere da ya zama zakara a kakan nan. Takwaransa mai tuka motar Red Bull Sergio Perez ne na biyu da Carlos na uku. Da wannan sakamakon, Verstappen na kan gaba da maki 145 a tseren motocin Formula 1 a kakan nan.
To an gaishe da Muhammad Abdu. A madadin Umaima Sani Abdulmumin da Ahmad Wakili, Zulaiha Kibiya ke cewa sai an jima.